Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘'Ya'yan safara, kashi na 12. Bismillahir rahmanir rahim. Ko da yaushe sai kuka da tunane-tunane da lallashi da ban magana ya sa ta daina kuka, amma zuciyarta ba ta daina kokawa ba. Don haka, sallah kawai ta yi ta kwanta, bacci bai zo ba, ita ma ba ta buƙatar sa. Dare ya tsala sosai, Kausar na kwance ta an turo ƙofa, amma ina, gabanta sai da ya faɗi. Bata tada kanta ba, don haka bata san wanda ya shigo ba. Tana ji aka buɗe ƙofar bayi, bai daɗe sosai bai fito. Ya hau kan gadon da Kausar ke kwance. A wannan lokacin babu abin da Kausar za ta iya yi da ƙarfinta ko da bakinta, sai dai jin addu'o'i da ta rinƙa yi cikin zuciyarta. San ta ji hannun mutum cikin jikinta, yadda muke zaune yana kallon tana kallon sa. Yamushashen tsohon bature ne wanda akalla zai kai shekara 60 da haihuwa. Yana ƙara matsawa kusa da Kausar, nan da nan wata dabara ta faɗo wa Kausar. Sai ta yi kwanciyar gingine akan gadon, yana shafa jikinta. Da Kausar ta lura ba a cikin hayyacinsa, sai ta sauri ta jawo kunnuwansa tana faɗin, "Af, na manta in sanar da kai ina ɗauke da cutar nan mai kira garkuwar jiki, wato AIDS." Ga tsananin mamakin Kausar sai ta ga ko tsoro bai ji ba, sai ma ƙara ci gaba da yi da shige mata. A nan yake faɗa mata daga yanzu ta zama size ɗinsa, tun da ya kwana 3 kenan da ya je karɓo result ɗinsa. Shi ma ya kamu da cutar HIV watanni 6 da suka wuce. Saboda haka daga yau bai da wata abokiya sai Kausar, tunda matsalar su kusan ɗaya ce. Da sauri Kausar ta miƙe ta hankaɗe shi, jikinta na rawa, gani take yi ya ma riga ya goga mata masifa, wato AIDS. A lokacin ne kuma ta shiga dudduba jikinta. Tsohon na ya taso daga shi sai gajeren wando. Kausar ta rintsa ido, san ba ta ƙaunar kallonsa, don kuwa gani take yi tamkar zahirin cutar ke kusanto ta. Tun daga ƙasusuwan jikinsa nan duk sun ballako, sai wasu ƙuraje gwanin ban ƙyama. Da sauri Kausar ta shige cikin wardrobe, ya kuwa binciko ta da ƙarfi, ya haɗa ta da jikinsa ya ce, "So nake faɗa min bambancin HIV da AIDS. Kin fi ni ƙarfin cutar ne ko nawa ne ya fi naki har kike gudu na? Ni mai HIV ban guje ki ba, sai ke ce za ki guje ni. To baki isa ba wallahi, tunda na yadda." Kausar ta hajijiya tana ƙoƙarin ƙwace kanta daga jikinsa. Ya ce, "Tsaya tsaya ki ji. Ai ko single ke kike baki ɗauke da komai sai na kwana da ki. Balle matsalar mu ɗaya. To wai me kuka zo yi nan bayan karuwanci? Menene amfanin ku? Dabbobin da kuke gani sun fi ku daraja a idanunmu. Kuɗi fa kuka zo nema tun daga Najeriya har nan." Ya yi shiru sannan ya ɗauko wallet ɗinsa ya buɗe, ya fito da kuɗi ya ce, "Kin gansu nan? Kuɗi yadda kike so in baki. Kar ki damu, zan baki da hannuna. Dan na ga maimakon ku da aka kwanta da ku a baku, ba a baku komai sai magajiyoyinku. To ni ke zan baki, ki saki jikinki." Kausar ta ja da baya ta buga kanta da ƙarfi a jikin ƙofar ɗakin wanda ya riga ya kulle, ya zare makulli ta ce, "Wayyo Allah, ni Kausar haihuwa ta bata amfani da komai ba." Dan jingina da bangon, hawa yana gangaro mata a kumatu. Ta ce, "Na roƙe ka da wanda kake bautawa, ka kashe ni da wuƙa ko bindiga, ya fiye mini komai. Shi kaɗai za ka yi min ka ceto rayuwata." Wani irin cafka da ya yi wa Kausar, sai daga gaɓoɓin jikinta suka amsa. Ta kurma ihu. Ya haɗa jikinta da bango, sai da ya zare kayan jikinta kaf, daga ita sai underwear. Su ma ya zare su. Duk ƙoƙarin da ta yi don ta kwaci kanta, ta kasa. Sai da ya kai ta tsakiyar gado. Daidai wannan lokacin Kausar ta tsaya da labarinta. A yayin da ta yi ƙasa gaba ɗaya, tana kuka mai gunji. Gaba ɗayan mutanen da ke hall ɗin sai da suka miƙe. Shi ko wanda ta fara cin karo da shi a hanya, tuni ya ci kwaikwaye ta yana girgiza ta. Sai faɗi yake, "Kausar bai yi amfani da ke ba, ta ƙarfin tsiya ko?" Ina, tuni Kausar ta some, gaba ɗayan gaɓoɓin jikinta sun sake. Sai kawai ganin ta yayi saki-saki a hannunsa. Shi kansa kuka yake yi. Mutanen da ke hall ɗin gaba ɗaya sai turereniya suke yi don zuwa su ga halin da Kausar take ciki. Dr. Florence ta rungume ta, ita ma kukan take yi. Sai muryoyin mutane ne ke lallashin su. Da sauri aka yi fa Kausar ruwa, ko da ta farfaɗo, kuka ta dinga yi. Ita kanta Dr. Florence ta kasa ba ta haƙuri. Sai Hajiya Titi Abubakar ta riƙe Kausar tana lallashin ta. Ta ce, "Ki yi haƙuri ki daina kuka yarinya ta. Wallahi bana ƙaunar sauraron kukanki. Kausar, ki yi shiru." A nan ta tsaya, sanin kanta ne ire-iren su Kausar ba maganar da ke sa su yin shiru. Shi yasa ake son a ba su lokacin kansu su yi kuka har ya ishe su. Amma me, ba za ta iya tsaya tana sauraron muryar Kausar tana kuka ba. Kan Kausar na doke don ta kasa ɗago kai, ɗago ido. Ga ta dafifin mutane da ke tsaye a kanta suna alhini gaba ɗaya da tausaya rayuwarta. Da yawa daga cikinsu sun so jin ƙarshen labarin Kausar. Sai dai ina, ba za ta iya ci gaba ba a dalilin halin da ta shiga. A bakin motar su Kausar mutane sun yi dafifi, da ƙyar aka samu aka shigar da Kausar gidan baya. Dr. Florence na gefe a damanta, Mr. Felves na gefen hagu. Sannan direban da aka haɗa su don zirga-zirga ya ja su a hankali suka tafi. A yayin da suke ta faman lallashin Kausar da ke kuka, a harabar hotel ɗin da suka yi masauki, su Daniel ne ke ta ƙwallo. Suna ganin motar ta yi fakin sai su Kausar sun fito Sai suka rugo a guje gaba ɗayansu kan Kausar suka yi. Da sauri maman ta shiga gabansu ta ce, "Ku bar Kausar, ba ta da lafiya." Bata rufe baki ba sai gani suka yi an yi fakin mota a gabansu. Yana fitowa suka haɗa ido da Kausar, ta sunkuyar da kai sai hawaye shar-shar. Da yake sun Mr. Parvez sun gane shi, sai suka ranka ya gaba ɗaya har cikin masaukinsu. Suna zuwa sallah kawai Kausar ta yi, suka yi mata odan abinci da fruit. Da ta ci, sai da Dr. Florence ta tabbatar mata ta sha magunguna, sannan ta shiga cikin bedroom ta ƙyale su ita da baƙonta. Kausar ta kwantar da kanta kan doguwar kujerar da ke falon, shi kuma ya taso ya tsuguna gaban kujerar daidai fuskar ta ya ce, "Kausar, Kausar, ki dube ni don Allah." A hankali ta ɗago idanuwanta waɗanda suka kaɗa suka yi ja. Ta ƙura masa ido, amma magana kam ta kasa, sai hawaye sharshar ya sa harshensa yana lashewa, shi ma dai hawayen yake yi. Sun daɗe sosai a haka, daga bisani miƙe tsaye, ita ma ya miƙar da ita zaune, ya kama hannunta ya riƙe gam, ya ce, "Kausar." A lokaci guda ya ja numfashinsa sama. Har wannan lokacin Kausar kuka take yi. A tsanake ya jawo ta jikinsa ya ce, "Don Allah ki daina kuka, akwai maganganun masu muhimmanci da nake so mu yi da ki. Amma da dukkanin alamu hankalina ba zai kwanta ba, don ba zan iya ganin ki kina kuka a gabana ba." Washe gari ƙarfe 10 na safe hall ɗin ya cika makil da jama'a, kowa ya hallara, babu abin da ake jira illa a ci gaba da labarin Kausar, wacce ke sanye da doguwar baƙar riga mai adon fararen duwar wasu ƙirar Dubai, sai ɗan siririn mayafin rigar, ƙafafuwanta flat shoe ne mai ruwan silba, haka ɗan kunnenta silba gold ne. Shigar ta yi bala'in yi mata kyau, illa fuskar da ta kumbura, idanuwanta sun yi ja alamun kuka da rashin isasshen bacci. Cikin natsuwa take tafiya har kan mambarin. Gaisuwa ta fara yi, sannan ta sunkuyar da kai ƙasa ta ce, "Ina neman afuwar shugabanni na da suka yi haƙurin rashin jin ƙarashin labari na. A dalilin ban ji daɗi sosai ba, ciwon kai mai tsanani ya sauka min. Da yawansu ba su ji daɗin rashin ci gaban labari na ba." Daidai da babu yadda za su yi, don kuwa ko ba ciwo ya kamata a tausaya mata kukan da ta ci jiya. Bata kai ga sauka da kan mambarin ba, ɗaya daga cikin mutanen masu zaman kansu ya fito a rizike. Tana ganin yadda fuskarsa take, gaban ta ya faɗi. Ta rintsa ido haɗi da ɗaura hannu aka tabbas abubuwan da suka faru tsakanin su jiya shi ya ci gaba da yawo a ƙwaƙwalwarta, sai kuma nufo ta da yi ɗin. Ta yi tsammanin dukanta zai yi, sai da ya ƙaraso ya kama hannunta har inda Dr. Florence ke zaune ya zaunar da ita, sannan ya dawo kan mambarin cikin murya mai tsauri ya ce, "Wai menene ke kawo dalilin da suke sa ake ɗaukar 'ya'ya daga mahaifarsu ana yawon duniya da su? Gaba ɗaya shugabannin ƙasashen duniya da ke gurin nan, idan na tambaye ku, kuna iya ce min ba ku sani ba ko? To ku sani duk ku ne sila. A matsayina na lauya mai zaman kansa, talauci da yunwa shi kaɗai yake jawowa ana ɗibar su kamar awaki suna fita. Wasu suna harkar siyasa a dalilin rashin tsayayyun mutane da za su inganta rayuwarsu. Wannan kaɗai ya isa ya jagoranta, ko in ce ya ɗaga zuwa mutuwar zuciya da kuma tilas ci zuwa karuwanci ko fashi da makami a dalilin samun manya-manyan makaman da suke yi gurin waɗanda suka yi safararsu." Ya nuna sashen shugabannin ƙasashe ya ce, "Dole ne ku yi ƙoƙarin yin abubuwa kamar haka. Ku tsaya tsayin daka sai kun tabbatar da dukkan nauyin da ya ɗora muku a kanku kun sauke. Dole ne ku tsaya tsayin daka don ganin an rage wulaƙanci da ake wa 'ya'yan talakawa. Tsaro da kulawa na musamman akan ilimin ɗiyan talakawa dole ne a tsayar da shi saboda su ma su zama mutane kamar kowa. Sannan dukkan tsare-tsaren siyasa da tattalin arziki wanda ya haɗa da kamfen na cimma burin wani mai mulki ko mai shirin hawa a bishi a tsari, ba sai lallai ɗiyan talakawa za su yi ba. Sannan a kafa dokoki masu tsanani na hana fasaƙaurin mutane a duniya tare da laifuka masu kama da haka. Sannan a ɗaura wa mutane alhakin kafa dokokin hana fasaƙaurin mutane a duniya. Bincike mai tsanani tare da hukunta duk wanda aka kama dumu-dumu cikin aikin fasaƙaurin mutane. Sannan kuma a ɗauki nauyin kula da gyaran rayuwa waɗanda suka yi fasaƙaurin su da kuma abin da ke kama da haka. Amma fa hakan ba zai taɓa cimma buri ba har sai an kawar da talauci da yunwa, waɗanda su ne ginshiƙin taɓarɓarewar kowace al'umma. Kuma kawar da talauci da yunwa shine babban jigon tattalin arziki a duniya gaba ɗaya. Don ba ƙaramin barazana ba ne ga kowace al'umma da ta tsinci kanta a cikin talauci. Don kuwa yunwa tana iya haifar da cututtuka masu tsanani waɗanda za su iya barazana ga rayuwar jama'a gaba ɗaya. Sannan idan yunwa da talauci na ci gaba da rayuwarmu ta yau da kullum, tabbas za a samu ƙarancin ilimi da tarbiyya. A dalilin tarbiyya da ilimi akan tafi akan wasu tsare-tsare, misali nutsuwa wani abu ne, to idan akwai yunwa ai babu zancen nutsuwa. To ma ta yaya iyaye za su ba ɗiyansu tarbiyya ba tare da abinci ba? Ilimi kowa ya sani shine ƙashin bayan kowace kyakkyawar rayuwa. Ilimi na da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu. To idan babu abinci, ta yaya ɗiyan talakawa za su iya karatu? Ko kuma ta yaya yaro zai fahimci abin da malami ke ƙoƙarin koyar da shi? Ko shi kansa malamin idan yana tare da yunwa, to yaya zai samu ƙarfin koyarwa?
har su yaran su fahimce shi. A taƙaice dai, idan yunwa da talauci suka halarci guri, dole a sami yawaitar karuwai da 'yan fashi da makami. Kun ga yunwa da talauci na iya rushe kowane irin gini, ko da kuwa da dalma aka saka tubalinsa. Ya dubi sashen manya-manyan mutanen da ke wurin ya ce, "A nan kuma me za ku ce akan talauci da yunwa?" Da sauri wani daga cikinsu masu kare haƙƙin gwamnati ya miƙe ya ce, "Tuni an yi zama gaba ɗaya na raguwar talauci da yunwa, haɗi da dokokin hana fasaƙauren mutane a duniya. Manufa a nan ita ce, za a iya iyakacin ƙoƙari na ganin an rage ƙarfin talauci da yunwa. A yanzu akwai manufofi da hanyoyi da dama waɗanda muke ganin daga shekara ta 2008 zuwa shekara ta 2015 za a kau da yunwa. Hanyar warwarewa kuwa ita ce ƙirƙiro aikin yi ga jama'a, shi kaɗai zai taimaka wajen rage marasa aikin yi, abinci ya yawaita. Bincike ya nuna daga shekarar 1999 zuwa shekara ta 2000 yawancin 'yan Afirka na rayuwa akan kuɗi ƙasa da dalar Amurka 1 a rana. To a bincikenmu na baya-bayan nan an samu raguwar talauci da aƙalla kimanin kashi 45 zuwa 50. A nan Najeriya na nazarin ya nuna cewa mutane na iya sayan katin tafi da gidanka na aƙalla naira 100 kullum. Wannan ya nuna mana cewa maganar rayuwa akan kuɗi ƙasa da dala Amurka 1 a rana ta ragu. Abu na gaba, gwamnati ta ƙirƙiro da ƙungiyoyi da bankunan da za su tallafa wa ƙananan 'yan kasuwa da manoma, a inda za a ware maƙudan kuɗaɗe don a ba da bashi ga masu ƙaramin ƙarfi, misali yin ƙuli-ƙuli, ƙosai, masu aski, kitso, 'yan rini, man shafawa, omo da sauransu." Lauya mai kare gwamnati ya koma gurin zamansa ya zauna. Hajiya Titi Abubakar ita ce ta miƙe ta ce, "Lallai idan kuwa hakan ta faru, za mu tsara dokoki mu ba gwamnati ta sa mana hannu akan tsanantawa da horarwa ga duk wanda muka kama da laifin fasa ƙaurin jama'a. Za mu kafa ma'aikata mai sassa daban-daban, amma a ƙarƙashin inuwa ɗaya za mu samu lauyoyi masu kare mu, don haka za mu iya shigar da ƙara, mu ma za a iya shigar da mu. Za mu kafa ƙungiyar majalisar gudanarwa mai zaman kanta, kuma gwamnati za ta ba mu masu tsaro a kowane sansani don gudun tashin hankula." Hajiya Titi Abubakar ta ci gaba da cewa, "Ga dokokin kamar haka. Daftarin kafa hukumar hana fasaƙaurin mutane a duniya da laifuka masu kama da haka ta ƙasa, da kuma ɗaura mata alhakin kafa dokokin yin faɗa da fasaƙaurin mutane, bincike da hukunta duk wanda aka samu dumu-dumu cikin aikin fasaƙaurin mutane, da kuma ɗaukar nauyin kulawa da gyara rayuwar waɗanda aka yi fasaƙaurin da su, da duk abin da ke kama da haka." Hajiya Titi ta ci gaba da cewa, "A ƙauyukanmu akwai wasu al'adu kamar auren wuri wanda babban cikas yake jawowa ga ci gaban ilimin 'ya'ya mata a yawancin jihohin Arewa. Ɗaukar ciki da ƙananan yara ke yi da kuma fifita ganin amfanin ilimin yara maza akan na mata shi ma wani babban al'amari ne da ke kawo cikas ga ci gaban ilimantar mata. Irin aƙidan nan da ke nuni da cewa ɓarnar kuɗi ne ilimantar da mata, don kuwa a ƙarshe a gidan miji za su ƙare. Shi ma yana hana 'ya'ya mata samun nagartaccen ilimi. Wannan shine ke sa iyaye matalauta su gwammace su kashe kuɗi wajen ilimantar da 'ya'yansu maza, a yayin da ake cire mata daga karatu daga makarantu da sunan kare musu mutunci na budurci da kuma sa su wasu aikace-aikace da yake buɗe ga mata kawai, wanda hakan shine ke sa rayuwarsu ta dawwama a gida kawai wajen yin aikace-aikacen kula da gida, wanda ke jawowa ba su da wani lokaci nasu na kansu don yin ayyukan makaranta ko nazartar karatuttukan da suka kawo a makaranta koyo a makaranta. Abin da iyaye ba su gane ba shine idan suka ilmantar da 'ya mace, to fa tamkar sun ilmantar da al'umma ne gaba ɗayanta, don ko ilimin nan nata zai amfane ta da kuma 'ya'yan da za ta haifa a gaba. Nazari ma ya tabbatar da cewa uwa ita ce makarantar farko ga kowane yaro da ya zo duniyan nan. A karkara ma inda yawancin yara ba sa zuwa makaranta, to kowane yaro yana fara sanin kansa, iyalinsa da yanayin garinsu ne daga wajen mahaifiyarsa. A yayin da 'ya'yan da suke matakin makarantun nazire da firamare an gano cewa iyayensu mata su ne malamansu na farko, saboda suna da haƙuri da kuma tausayi ga 'ya'yansu. Kuma kusan kasantuwar tarihi cike yake da mata waɗanda suka shahara ta fannin ilimi irin su Farida Waziri, EFCC. Wannan ya nuna bai kamata al'umma ta yi baya baya ba wajen ilmantar da 'ya'ya mata. Akwai mata da suke riƙe da muƙamin principal, rector, vice chancellor, misali Dr. Zainab Nukwazema, Hajiya Binta Adamu Fari, Bilkisu da Madina Shehu, Saudatu Mai Wada, ga kuma manyan masana irin su Nana Asma'u, Diyar Shehu, Usman Dan Fodiyo na daular Sokoto. A tarihi irin rawar da ta taka wajen ilmantar da matan zamaninta bai ɓoye ba a cikin tarihi. Ga kuma sananniyar magana nan da ke cewa ilmantar da mace tamkar ilmantar da al'umma ne. Ita kanta Na nuna irin muhimmancin da ilimin mata. Farida Waziri. Jama'a, bai kamata a ce kawai ba su da wani aiki ba sai haihuwar 'ya'ya a gidajensu. Ba ƙaramar riba da iyaye za su samu ba idan suka ilmantar da 'ya'yansu mata. Shi fa yaro a koda yaushe shine wanda bai kai shekarun balaga ba. Shi kuma safara yana nufin fitar da wani abu daga wani wuri zuwa wani wuri ta haramtacciyar hanya. Da haka safarar yara ƙanana wani aiki ne na mugunta, a inda ake amfani da yara ƙanana ta hanyar da bata dace ba da nufin samun ribar dukiya, wanda wasu maƙetata masu dogon buri ke aiwatar da shi. Yaran da ke faɗa cikin wannan mummunan al'amari yawancinsu daga iyaye matalauta suke fitowa, waɗanda suke zaune a karkara. Irin waɗannan iyaye ana yaudarar su da cewa za a sama wa 'ya'yansu makarantu a birane, wani zubin ma har ƙasashen waje, saboda imanin da ƙauyawa suke yi cewa a birane akwai azurfa, zinare da diamond har akan tituna. Don haka sai suke ba da 'ya'yansu bisa zaton cewa a gaba za su yi arziki. Maimakon su kuma waɗanda suka taho da su da ƙauyuka su sa su a makarantu ko kuma wurin koyon sana'o'i, sai su tilasta musu yin aikatau a gidajen jama'a, gami da shigar da su cikin karuwanci da safarar ƙwaya. A wasu ƙasashen ma na Afirka ta Yamma, irin waɗannan 'ya'yan ne ke karewa a matsayin sojojin sa kai masu yaƙin basasa. Wani lokaci kuma irin waɗannan yaran ne ke karkewa a hannun matsafa. A Najeriya irin waɗannan yara ƙanana daga shekara 7 ake sa su yin aikin dole, a yayin da waɗansu suka isa shekarun balaga kuma ake tilasta musu shiga karuwanci. Ba wani ɓoyayyen abu ba ne cewa da yawan 'yan matan Najeriya suke yin karuwanci a titunan Italiya. Haka kuma ana samun ƙaruwarsu a birane ƙasashen Belgium da kuma Netherlands. Yaran da ake safarar tasu suna faɗawa hatsarurruka ta sama ko ta ruwa ko ta ƙasa kafin su isa inda ake kai su. Wasu ma sukan rasa rayukansu. Irin wannan hanya ayyukan safarar yara nan ya ƙara yawan yaɗuwar cututtukan da ake kwasa wajen jima'i da suka haɗa da cutar kabari salamu alaikum wato HIV, aikata ƙeta, miyagun ayyuka, shaye-shayen ƙwaya, barin makarantu, ɓata sunan ƙasa da kuma jawo korar 'yan Najeriya daga wasu ƙasashen waje. Abin takaicin ma shine yanzu safarar yara ya ɗauki wani sabon salo, inda ake samun wasu asibitoci da wuraren kula da mata masu juna biyu suna zama masana'antar haihuwa 'ya'ya, inda ake samun 'yan mata ƙanana suna ɗaukar ciki, ana kula da su, kuma a ƙarshe a sayar da abin da suka haifa ga wasu haramtattun ƙungiyoyi ba tare da bin ƙa'idar riƙe 'ya'ya ba. Irin waɗannan 'yan matan da amincewarsu ake musu haka, don kuwa biyan su ake yi. Don haka matuƙar ana so a kau da wannan muguwar ɗabi'a, to dole ne gwamnati ta riƙa ba da ilimi kyauta a dukkan matakan ilimi, musamman ma dai na nazari, firamare da sakandare. Yin hakan zai sa iyaye su rasa dalilin da zai hana su saka 'ya'yansu a makarantu. Wannan zai sa su ƙi ba da 'ya'yansu ga waɗanda ba su sani ba da zama cewa za su kai su birni su sami ingantaccen ilimi. Hakanan kuma gwamnati ta tabbatar ana biyan ma'aikata albashinsu a kan kari, don kuwa wannan zai sa su sami damar sauke nauyin iyalansu da ke kansu. Kuma majalisar dokoki ta ƙasa ya kamata ta fitar da wata doka wacce za ta ƙayyade yawan 'ya'yan da kowane iyali zai haifa, kuma duk wanda ya saɓa a hukunta shi. Domin wani dalilin da ke jawo safarar yara shine iyaye suna haihuwa 'ya'yan da ba su iya kula da su. Kuma ya kamata gwamnati ta yi wasu dokoki da za su hana fataucin yara ƙanana. Kuma ya kamata gwamnati ta yi wasu dokokin da za su hana fataucin yara ƙanana da cin zarafinsu, wanda tabbatar ana bin su sau da ƙafa. A ƙarshe, zai yi kyau gwamnati ta ƙulla yarjejeniya da shugabannin sauran ƙasashe makwabta ta yadda duk wani yaro ɗan Najeriya da ake zargin an ci zarafinsa ko an yi fataucinsa, za a cece shi daga hannun masu fataucinsa kuma a hukunta su kamar yadda doka ta tanada. Hajiya Tita Abubakar ta ci gaba da cewa ɗaya shugaban masu kare haƙƙin al'umma na Najeriya zai karanto mana dokokin mu a bayyane. Kamar da Shehu Sani shine ya miƙe ya fara magana. Daftarin kafa hukumar hana fasaƙaurin mutane a duniya da laifuka masu kama da haka.
Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa